Madalla, masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan ɓangaren na sharhin kanun jaridu, inda muke gayyatar 'yan jarida domin tattauna da su akan abin da ya shafi kanun jaridu ko kuma labaran da muka wayi wannan safiya da su a nan gida Najeriya amma da wasu ƙasashe. Kuma a wannan safiya ina tare da Ibrahim Bello Yobe ne, wanda shi ma ɗan jarida ne kuma a ma'aikacin a gidan rediyo na tsohon ma'aikacin gidan rediyon Human Right, wanda da shi ne za mu kasance a wannan safiya kuma mai sharhi akan abin da ya shafi kanin jaridun wannan safiya. Malam Ibrahim, barka da safiya.
To barka dai. Sauraro, barkamu da wannan lokaci.
Na kamar yadda aka sani, bari mu fara da abin da ya shafi 'yan ƙasa, musamman Najeriya. Mu duba irin martani na fadar shugaban ƙasa ko gwamnatin Najeriya akan ƙasar Ghana kan yadda ake cin zarafin 'yan Najeriya a wannan ƙasa. In ka tuna, lokutan baya an taɓa wannan takaddama inda aka rushe wani ofishi na jakadancin Najeriya a ita ƙasar ta Ghana, wanda ya haifar da wasu 'yan cece kuce, aka samu aka ba da maslaha, aka samu maslaha, wanda ita kanta kasan, ko in ce gwamnatin ƙasar, ta yi alƙawarin cewa ta dangana wannan gidan ma za a bai da wannan gidan a yanda yake, sannan kuma an mallaka wa Najeriya shi, ita ke da mallakin shi. To kuma sai wannan abu ya ƙara tasowa. To Malam Ibrahim, in ka duba irin waɗannan abubuwan da ke faruwa, menene kake ganin makomar irin makwabtaka ko kuma dangantakar ƙasa da ƙasa idan irin wannan abubuwan na faruwa?
To alhamdulillah, kamar yadda ka yi magana, an samu akasi musamman ma tsakanin ƙasar Ghana da kuma Najeriya. Mazauna ƙasar Ghana, 'yan Najeriya mazauna ƙasar Ghana, inda aka samu wata hatsaniya dai wanda a baya daga yanzu aka zo aka shiga wani hali. Ka yi magana akan batun tsawatarwa da fadar gwamnati ta yi, da na ga labarin ministan al'adu da labarai, wato Lai Muhammad, na kan cewa ba za su bar wannan abu ya ci gaba da faruwa ba, suka tsawatar. Wannan abu ya yi matuƙar mun daɗi sosai, saboda yana da matuƙar kyau a ce gwamnatin ƙasa, idan irin waɗannan abubuwan suna faruwa a wasu ƙasashe wanda 'yan ƙasa ne, haka tana faruwa, ya kamata ta fito ta tsawatar domin ganin an samu daidaito a tsakanin ƙasashen biyu. Kuma wannan ba ƙaramin illa ba ne ga tsarin zamantakewa, musamman ma a matsayinmu na waɗanda muke makwabtaka da su. Su baƙar fata ne, mu ma baƙar fata ne. To ya kamata a ce an samu kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da mu da su a matsayinmu na 'yan Najeriya. Idan ka duba makamancin irin waɗannan, wannan ya faru a Afirka ta Kudu, aka samu hatsaniya wanda 'yan ƙasar can Yawwa, ba ma 'yan Najeriya kaɗai suke yi wa haka ba, inda mun gani ana faffasawa 'yan Najeriya kadarorinsu, ana faffasa musu da abubuwansu da gidajensu da sauransu.
Ba ma 'yan Najeriya kawai suke ma ba.
Wani abun takaici ne, kuma a namu ɓangaren gwamnatin Najeriya ba ta ɗau tsatsauran mataki a kai ba, wanda hakan ne ya jawo gashi wannan ya faru. To akwai buƙatar ita gwamnati ta tsaya tsayin daka, ta fito da kakkaurar murya, ta tsawatar akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a tsakaninmu da ƙasashen da muke makwabtaka da su, muke hurɗa da su. Kaga za a iya cewa akwai alaƙa tsakaninmu da su mai ƙarfi, saboda 'yan ƙasarsu suna shigowa ƙasarmu, suna yin wasu ayyukansu, suna kasuwanci, kuma 'yan ƙasarmu suna zuwa ƙasarsu. Haka lamarin yake tafiya. Duk da na san cewa wannan ya samo asali ne tun lokacin da ita ƙasar Ghana take amfani da wata doka wanda ta haramta wa 'yan wasu ƙasashe su zo su yi kasuwanci a ƙasar. Kuma wannan hatsaniya ta taso ne ma a lokacin da su 'yan kasuwan suke matsa lamba ga ita gwamnatin tasu ta Ghana akan cewa ita gwamnati ɗin ta daraja, ta mutunta ita wannan doka ta batun 'yan wasu ƙasashe kar su shigo, kar a ba su dama su shigo wannan ƙasar tasu su yi harkar kasuwanci.
Wato Ibrahim, to kaga kenan akwai kenan cewa dokar da kake ganin cewa ita ce kusan sula, kuma tana da sillan za ta zama ita ke haddasa faɗace-faɗace a wannan ƙasar, musamman ma wanda in ba 'yan Najeriya. Kake ganin kuma ƙasa a ce ƙasa babu ta da irin bata ba da dama ga 'yan wata 'yan ƙasa su zo su anshi, ko in ce su zo su yi gudanar da harkar kasuwanci ba. Kake ganin makoma ƙasa irin wannan?
Gaskiya ya kamata ita gwamnatin ƙasar Ghana ta tsaya ta duba wannan doka, saboda rayuwa ba ta taɓa tafiya haka. Dole sai da wani za ka ci gaba da rayuwarka, kuma dole sai da akwai hulɗa a tsakaninku.
Kaga akwai hulɗa ta diplomasiya wanda ta tsakaninmu da mu da su, wanda ta samu tsamari ne tun lokacin da aka samu rushe wato ginin jakadancin na Najeriya.
Ginin ofishin
To kaga akwai buƙatar ita gwamnatin Ghana ta tsaya ta yi nazari, ta yi kwaskwarima ga ita wannan dokar.
wasu dokoki masu tada za su kawo rikici
E, yawa waɗanda za su kawo rikici. Ya zama dole ne a ce kana maƙwabtaka da mutum, dole ne wataran buƙatar taimakonsa zai tashi, kai ma za ka buƙaci taimakonsa.
wani abu
To kaga akwai buƙatar duk wasu dokoki da suka kafa wanda suka saɓa wani yanayi na zamantakewa, ya kamata ita gwamnatin ƙasar Ghana ta yi kwaskwarima, musamman ma ita wannan dokar, saboda harkar kasuwanci ba inda baya kai mutum, zai iya kai ka wannan ƙasar, zai iya kai ka wannan ƙasar. Su kansu yanzu 'yan ƙasar Ghana, in wata ƙasa ta sa musu doka makamancin irin wannan, kaga ba za su ji daɗi ba. Akwai buƙata ita gwamnatin ta yi kwaskwarima ga ita wannan doka, ko a sauya ta ko kuma a yi mata wani gyara wanda zai zo daidai da tsarin mulkin ita ƙasar ta Ghana da kuma zamantakewa da tsakaninta da ƙasashe daban-daban waɗanda suke maƙwabtaka da ita.
da kuma zamantakewa. Malam Ibrahim, in kai wannan bayani, akwai wannan bayanin wasu ba a cewa kamar 'yan ƙasar ta China, idan irin kamar da ka ɗauki jawabi na shi shugaba ko in ce minista na watsa labarai da abin nan da al'adu na ƙasa Lai Muhammad, na irin yadda ba za su bari wannan abin ya ci gaba faruwa ba. Wasu suna ganin cewa a wannan jawabin da kai, musamman ma da kai magana da shi minista yi na al'adu da abin da labarai, na cewa ba irin wannan abin ya ci gaba da faruwa ba.
Ya ci gaba da faruwa ba, Eh.
Wasu kuma na ganin cewa ai tukunan mataki na farko ya kamata a fara binciken zamantakewa ta ita 'yan ƙasar, 'yan Najeriya kenan, zuwa da kuma a can ƙasar ta Ghana. Kana ganin wannan cewa ne daga cikin abin da ya kamata ministan ya fara bincika, ko kuma dai matakin da ya ɗauka din ko na wannan furucin shine zai fi nuna cewa eh za a ɗauki mataki na gaggawa?
Eh, to wannan mataki da aka ɗauka yana da matuƙar muhimmanci. Ka san dalili? Tsawatarwa akan a dakatar da yin abu shine yake ba da damar ka je ka yi bincike akan menene ke faruwa. Ba wai sun yanzu sun tsawatar akan cewa a dakatar da yin ko kuma ba za a lamunci makamancin irin waɗannan abubuwa ba. Su kansu 'yan Najeriya mazauna can ƙasar Ghana, akwai buƙatar gwamnati ta bincika menene suke gudanarwa a can wajen, waɗanne irin yanayin tafiyar da rayuwa suke yi, suna bin dokokin ƙasar Ghana ko ba sa bi. Idan ba sa bi, ita ta gwamnati ta Najeriya yauwa ta san yadda ya kamata za ta tsawatawa su 'yan Najeriya mazauna can. In kuma suna bi ne ya zama kamar musgunawa ne ko kuma makamancin irin waɗannan, akwai shawarwari da dama wanda ita gwamnatin Najeriya za ta iya bayarwa ga 'yan Najeriya mazauna can domin su bi tsarin doka da oda yanda za a gudu tare kuma a tsira tare. Yanzu bayan tsawatarwa da ita gwamnatin tarayya ta yi, akwai kuma buƙatar ta sanya ko ta ƙirƙiro wani kwamiti wanda zai binciki al'amuran rayuwar 'yan Najeriya a can, saboda gudun samun yawa, da ma gudun samun makamancin irin waɗannan.
Da ma kuma musabbabin ma wannan abin
Kaga abun mamaki ne wanda Ghana muna maƙwabta da su, a ce ana hulɗa, a ce wai har an rushe ofishi na jakadancin Najeriya.
ana zamantakewa, ana hulɗa.
Wannan abin takaici ne wanda mu a nan namu a ɓangaren Najeriya bana tunanin cewa haka zai faru ko kuma makamancin irin waɗannan. Saboda haka akwai buƙatar ita gwamnati ta tashi tsayin daka don ganin ta tsawatarwa ita gwamnatin Ghana da kuma su 'yan Najeriya a bincika waɗanne irin halayya suke yi, menene ke faruwa a ita wannan ƙasar, domin ganin an shawo kan wannan matsala.
Da kai magana haka sai ya kama maganan ka kira da masu kasan Afirka ta Kudu, wani abu makamancin wanda ya faru wanda aka yi kan mai uwa da wabi, duk wanda ba dan ƙasar ba ma iya cewa ganin sun sha lallai ne wannan ƙasar ba ɗauki wani mataki na hukunta su ba, gwamnatin ƙasar ma da 'yan ƙasar gaba ɗaya ya sa ƙila ya lidin ko in ce ya kai ga aka fara samun irin waɗannan abubuwan, musamman ƙasashen da za su iya ware wata ƙasa su tsangwame ta. Kana ganin akwai ƙarancin ɗaukan matakai da hukumomi suke yi, ko kuma a'a tsari ne wanda dama ƙasa tana da damar ta yi irin duk dokar da ke so, ko da kuwa ta saba wa tsarin wata hukuma ko ƙungiya wadda take tafiyar da wannan yankunan gabaki ɗaya?
Eh, to za mu iya cewa kamar yadda kaman a farko kamar yadda na bayyana ma, rashin sakaci da rashin ɗaukar doka Hukunci da ya dace da ya cancanta ga waɗanda suka aikata laifi da kuma ita gwamnatin ƙasar kamar ta Afirka ta Kudu da ya faru. Saboda a lokacin da wannan abin ya faru, an samu hatsaniya, wasu 'yan Najeriya suke cewa za su je su fasa wasu abubuwa, dukiyoyi mallakar ƙasar Afirka ta Kudu. Makamancin irin waɗannan abubuwan sun faru, 'yan Najeriya aka ci gaba da danna zuciyarsu. To abin da ɗan Najeriya yake tunani ko zai gani ko yake fatan ya gani, zai ga an ɗau wani ƙwaƙƙwaran mataki wanda ita ƙasar Afirka ta Kudu ɗin za ta nuna nadamarta da kuma alhini akan abubuwan da ta yi wa wasu 'yan ƙasashe, musamman ma 'yan Najeriya. To sai aka bar abun sakaka, wanda gashi nan wannan abun ya sake faruwa. To idan har aka ci gaba da sa kafa ana shatile wasu abubuwa makamantan irin waɗannan, kawai a fito a yi magana a rediyo ko kuma a rubuce a yi magana ba tare da an ɗau ƙwaƙƙwaran mataki ba, irin haka zai ci gaba da faruwa a wasu ƙasashen, wanda kaga ba zai haifar da ɗa mai ido ba, ba zai haifar da zaman lafiya ba.
a rediyo To Allah kyauta. Bari mu je labari makamancin wannan na ƙasar Mali da kaman juyin mulkin da aka yi, wanda a zaman su na ƙarshe da suka yi da in ce na kawo bukatun da aka yi na su gwamnatin sojoji da suka hamɓar da wannan gwamnati bayan sakin shi shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasar da suka kama mai barabus, suna ganin cewa wannan tayin da suka yi na cewa sun yi shekara 3, yayin da ita kuma ɓangaren ECOWAS suka ce a'a, shekara 1 za su yi, sannan a haɗa kwamiti da zai ga gudanar da zaɓe a mai da zaɓe mulki a hannun farar hula, kuma gwamnatin dole ta zama ta gamin gambiza ce, dole a kowane ɓangare an shigar da shi kafin a gudanar da wannan. Ibrahim, ya kake kallon wannan al'amari da kuma yanda ƙasa za ta kasance a irin wannan matsaya da aka tsaya na su ba a ba su abin da suke so ba, yayin da ita kuma gwamnati ita ɓangaren ECOWAS ta tsaya akan bakanta na cewa ita dole sai an yi take so na shekara guda? Ya kake ganin al'amarin ƙasar Mali a irin wannan mataki ko in ce yanayi da ake ciki?
To a halin da ake ciki yanzu a ƙasar Mali, ƙasar ta shiga wani hali wanda tana da buƙatar agaji, walau na 'yan ƙasar ko kuma na wasu yawa ƙungiyar ECOWAS makamancin irin waɗannan. Amma kamar yadda ita ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ce, ta bayyana cewa za su yi shekara 1 ne, sai a tsara yadda za a gudanar da zaɓe, a zo a yi mulki, a maida mulki kamar na farar hula, kamar Yauwa, kamar yadda yake.
demokradiyya.
Su ma suna da nasu dalilin faɗin hakan. Sannan su sojoji da suka ce sai sun yi shekara 3, su ma akwai buƙatar a duba nasu dalilin. Idan aka yi bincike, abin da ya kamata ita ECOWAS ta yi, a yi bincike domin a fahimci menene manufar su sojojin, sannan waɗanne hujjoji ne suka kafa cewa suna so su yi shekara 3. Idan har aka fahimci cewa a shekara 3 nan manufarsu na ƙoƙarin tada ƙasar, tado komaɗar ƙasar daga halin da ta shiga, in aka fahimci cewa akwai dabaru da kuma hikinkimu da suka yi suka bullo da shi domin a dawo da ƙasar turba madaidaiciya, musamman ma ƙasar tunda yanzu tana cikin wani hali na rashawa, kamar yadda su ɓangaren sojojin suka zargi shugaba Ibrahim Boubacar Keita da rashawa, rashin ingantaccen tattalin arziki, ga kuma rashin tsaro da rigingimu da suke ta fuskanta, wanda a wani ɓangaren masu sojojin suna faɗin akwai rashin biyan su haƙƙinsu a yaƙin da suke yi da waɗanda suka kasance 'yan ta'adda ne. To kaga waɗannan ƙorafe-ƙorafe dole a tsaya a duba. Idan har ƙasa za ta ci gaba da kasancewa tana da waɗannan matsalolin, sai wasu ɓangare suka yi yunƙuru suna so su kawo gyara, ya kamata a duba al'amarinsu. In har ya kasance shekara 3 nan da za su yi, ɓangaren sojoji aka fahimci cewa akwai nasarori, akwai abubuwan da za su yi, a ba su dama su yi wannan shekara
Wale ba ganin su ya saba da tsari ne na ECOWAS, ko kuma in ce ma na ita musamman yanzu demokaradiyya da ake ganin duk inda ci gaba yake na zuwa ne ta ƙarƙashin demokaradiyya, mulkin soja ba zai haifar da wannan abu ba. Gani tsoron ECOWAS kenan, ko in ce wannan hukuma ko ƙungiya kai shi sa take ganin ya kamata a mai da mulkin a hannun farar hula, sannan kuma a yi gyara inda ake ganin cewa gyaran, kuma suna ganin cewa in dai ginin ƙasa ne a cikin shekara ɗaya za a iya farfaɗo da ƙasa, sannan kuma in dai kishin ƙasa ake, kamar yadda suka ce suna ikirarin cewa akan haka suka juyar da suka yi kifar da wannan kowa an da wancan gwamnati, ko shekara ɗaya ta isa. Kana ganin cewa ba ba su isasshen lokaci ba da za su iya aiwatar da dukkan waɗannan abubuwan da ka ambata a cikin shekara ɗaya?
Yawwa, Da kai wannan maganar ma sai ka tuno min wasu abubuwa. A nahiyar mu ta Afirka an samu kimanin juyin mulki wanda ya haura kusan 70 zuwa shekarar 2010. An samu ire-iren juyin mulki, banda wani yunkuri da aka yi ta yi, yunkuri da aka yi na juyin mulkin wanda ba a samu nasara ba. Ka duba waɗanda sun haura 70 fa, sun haura 70. Na farko shine na ƙasar Masar da aka yi yunkurin juyin mulki a 1952, inda wato Muhammad Naguib ya hamɓarar da gwamnatin Ibrahim, ya hamɓarar da gwamnatin Sarki Faruk. Makamancin irin waɗannan suna faruwa. Ita ECOWAS da take wannan maganar, akwai abin da ya kamata a ce ta yi a duk lokacin da ake ci gaba da tafiyar da mulki. ECOWAS akwai buƙatar ta ba da shawarwari ga ƙasashen da take ganin cewa akwai matsaloli tun kafin a kai ga juyin mulki domin a gyara. Amma sai take yin sake, take bari ba ta, tana nuna halin ko in kula, sai abu ya faru daga baya ta zo ta ce za ta sa baki. Kaga akwai buƙatar ita ECOWAS.
Ba gurin ka a ce suna katsalandan ne a irin
Baya zama katsalandan. Yanzu ma wannan ai katsalandan ne, tunda tun farko ba su yi yunkurin kawo gyara ko shawarwari ba.
An je sulhu wanda har shugaban kasa ma ko da a cikin wannan yarjejeniya shi ma ya fi ganin cewa gara a shekara ɗaya, shi ma ya yarda cewa a shekara ɗaya. Kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari, duk da ana yanayi na corona, aka duba muhimmancin wannan, duk da ba tafiye-tafiye, amma aka duba muhimmancin aje a yi sulhu. Sun yi ƙoƙari sun haɗa tawaga inda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ziyarci wannan waje da tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan. Ba duk yana daga cikin yunkurin da ita ECOWAS sai wanda take ganin cewa duk dan ta shawo kan al'amarin kafin ya faru, amma abin ya ci tura.
To abin ya riga ya faru, sai a tsaya a nutsu a duba ta ya za a gyara. A misali, in aka baka aka ce shekara ɗaya, ba mamaki su sojoji akwai abin da suke duba, su 'yan ƙasa ne, sun san me ke tafiya a lamuran mulkin ƙasar, akwai abin da suke dubawa. Akwai kuma yunkurin da suke ganin cewa idan suka yi ƙasar za ta daidaita. Ba mamaki wannan shekara ɗayan da ita ECOWAS ta bayar, suna ganin cewa ya yi kaɗan. To amma me duka dai a taru a tsaya a duba. In har shekara 3 ne mafi cancanta ita ECOWAS, yawwa, in shekara 3 ne sai a bari, in kuma shekara ɗayan ne akwai buƙatar ita ECOWAS su samu daidaito tsakaninsu da ɓangaren soji na ƙasar su zauna a tsakaninsu su tattauna domin kawo gyara.
da 'yan
Duka dai waɗannan abubuwan da suke faruwa a Aji Abubakar, gyara ake so, ta ya za a zauna lafiya. Sannan waɗannan ƙorafe-ƙorafe da ake yi, ta ya za a samu A magance su.
magance su. Muna godiya sosai, Malam.
To madalla.
Masu kallon mu, muna tare da Ibrahim Bello kenan a cikin sharhin jaridu, inda muke fashin baki akan abin da ya shafi kanun labarai na wannan safiya, inda kuma kamar yadda ku sani lokaci yayi da zan haɗa ku da ɓangaren Idon Mikiya kashi na biyu, inda nan ma za a yi wasu fashin bakin da kuma ƙarin bayani akan wasu al'amuran da suka shafi ƙasa amma da ƙasashen ƙetare. Masu kallon mu, a madadin bakon namu na wannan ɓangare Ibrahim Bello Yobe, muna godiya sosai da fatan in wani lokacin zamu gace ka zaka kasance. Nake cewa mu kasance da shirin Idon Mikiya kashi na biyu, inda nan ma za mu ji wani sharhin da kuma fashin baki akan al'amuran da suka shafi ƙasa. Masu kallo, mu kasance da shirin Idon Mikiya.